ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk da na ja dare ban fara ba, amma wannan zai zamanto kamar muƙaddima ne na misalan da za mu bayar wajen har kowa sai ya gane lallai da malaman bida'a a cikin gari ƙara 'yan bindiga a cikin gari. Wato mutane nutsewarsu da lamarin duniya yasa suke ganin abin da zai raba su da imaninsu su saba da Allah subhanahu wa ta'ala yana da sauƙi, amma abin da yake da alaƙa da abincinsu ko lafiyarsu shine ya fi haɗari a rayuwarsu ko rayuwarsu. Shi yasa a gurin malamai ɗaya daga cikin dalilan da yasa Allah ke turo annabawa don a tsare wa mutane abu shida ne. Abu na farko shine addini, dalilin da yasa aka wajabta jihadi kenan. Abu na biyu shine rayukan mutane. Sannan abu na uku dukiyarsu, na huɗu akwai mutuncinsu, sannan akwai nasaba, sannan akwai hankali. Shi yasa saboda addini yana gaba da komai, idan da za a haɗu da kai ga mutuncinka, ga kuɗinka, ga kuma ranka, ga addini, in ka ce za ka kare mutuncinka da ranka addini zai zube. To a lokacin duk malaman duniya sun yadda cewa gara ka haƙura da ranka da mutuncinka don addini ya tsayu. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum, Allah ya siya daga mu'minai rayukansu ɗaya kenan, wa amwalahum, sannan ya siya dukiyarsu, bi anna lahumul janna. Fada wacce nikin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da aljanna zai biya. To don haka a maganar da muka faɗa wannan maganar daidai ne, amma bari in tafi in ba da misali yanzu daga cikin misalan da zan fara bayarwa mu gani suwaye. Kowa ya sani cewa babu wani malami da yake da alaƙa da ba da duk abin da ya shafi wa'annan abin da suke da alaƙa da sihirce-sihirce ko tsubbace-tsubbace. Ba wannan malamin, ba wani malami da yake da alaƙa da ba mutane sihirce-sihirce ko tsubbace-tsubbace. Amma bari in fara saka wannan yanzu, mu fara ba da misali da shi tunda kowa ya san wannan sananne ne. Bari mu ba da misali da shi.
Idan ka kalla a nuna maka haka ba, in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman Alkur'ani.
Bari in dawo da shi.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba, in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya.
Kun ji, su ne suke da asararin da idan baka isa ba a nuna maka shi haka mutuwa za ka yi, wallahi tallahi sai ka bar duniya. To dan Allah, duk wani mutum da yake da alaƙa da sihiri ko wani laƙani ko kaza ko kaza, ku bincika ku gani malamin sunna ne ko malamin bid'a ne. Wallahi sai ka samu yana da alaƙa da wata ta'ifa wacce faɗa take yi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan da a ce wannan abin alheri ne ga al'umma, farkon wanda ya kamata ya fara zuwa da mutane da asrar ɗin da suke da alaƙa da Qur'ani shine annabin mu Annabi Muhammad, ta da ya nuna makafare haka sai kafiri ya mutu. Allah madaukakin sarki da ya saukar da Qur'ani cewa wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri, mun saukar da al-Qur'ani ne dan zikiri. Sannan littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi dan a karantar da mutane su gyara alaƙar su da Allah, su gyara alaƙar su da bayi, dan su koma su haɗu da Allah lami lafiya, ba su da alaƙa da haƙƙin bayi, ba su da alaƙa da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. To sai ka bincika waɗanda suke koyawa mutane irin waɗannan abubuwan suwaye. So wannan yanzu zan ba da misali da shi yanzu, a su suke da asirai da asararin da nuna maka kaɗai idan an yi haka sai ka mutu. Amma bari in sake dawo da shi mutane su.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba, in baka isa ba, wallahi tallahi in ka.
Za ka bar duniya.
Kun ji, su ne suke da asrarin da in baka isa ba a nuna maka shi kaɗai haka, wallahi tallahi sai ka bar duniya. Wannan bari mu ƙara wadi sai jingina sai ce malaman Qur'ani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, sai dai tsafi da sunan Qur'ani amma ba malaman Qur'ani ba. Wai mutane sun manta cewa a ƙasar nan ne ake samu a je a samu sokawai guda ɗaya, kaga an zuba Qur'ani 60 70. Dan girman Allah a faɗa mana suwaye suke ba da fatawar cewa a je a samu ƙur'anai, littafin Allah, sokawai lokaci ɗaya a zuba 50 60 70. Dan Allah suwaye ke yin wannan? Dan Allah suwaye suke yin wannan? Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Ka kalli asararun kawai, in baka isa ba wallahi tallahi za ka bar duniya.
Wani su suke da asrar ɗin da in baka isa ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka bar duniya. Sai yanzu wannan ban cewa ban kiran sunan kowace ta'ifa yanzu, tunda yanzu wannan an san shi, an san hotonsa, an san kowaye, sai a hukunci daga wani ɓangare ya fito. Bari in ba da misali na biyu da wani yanzu ku ji dan Allah abin da yake faruwa. Bari ba da misali na biyu, bari sa wannan.
Ina wuni, ina gajiya. Ya kake malam? Turo min number ka an kai. Wallahi kana ji na malam? Wallahi kishiyata yanzu ka ga shekara ta 9 ni da mijina. Yanzu an yi mini kishiya, ni ban taɓa haihuwa da shi ba. Wallahi malam, da an ka taho an kai mata kishi, an kai mini kishiya haihuwar ta biyu kuma malam da an kai min da ni maka magana. Wallahi wallahi malam na ga ni faɗa ma yanzu halin da ake ciki, abun da nace maka ka yi mini. Wallahi yanzu haka gashi jiya Lahadi guda ya mutu, yau kuma Atanin an tashi babu guda, kuma ita ma yau ta faɗi bakin ta ya juye. Wallahi malam ni dai ban ce ayi haka nan ba, ka asiri na ya tonu. Don Allah malam ka yi haƙuri, ka a bari ta mutu, in ta mutu ana iya ganewa. Don Allah malam ka yi haƙuri, ka asiri na ya tonu, kila gudu zan yi in bar gidan nan. Don Allah malam ka yi haƙuri, malam ka yi haƙuri da Allah. Ni ba haka na ce ayi ba, ba haka na ce ba. Da ka ce a yi wannan na ce a'a, duk abin da ka ga ya dace a yi a yi, amma kai kana yin na mutuwa. Da Allah malam ya haƙuri, ka asiri na ya tonu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya, na'am. Assalam, na ji fatawanki kuma na ji abin da ke aiko sako. Amma ki san da tun daga farko da aka baki lamba na ranar Talata ko? Talata shin ko ran Laraba? Ran Talata muka gaisa da ke. Laraba ki faɗa min uzurkanki. Ranar Alhamis muka yi magana da ke. Ranar Juma'a na ce miki zan je daji ko Juma'a ba zan je ba. Na gaya miki, na ce miki to ni ko Juma'a ma ba na zuwa. Ke ce miki ba za ka je Juma'a ba, na ce miki a'a. Wannan ba maganan ki bace. Wannan zance na ne. To, muka yi wannan maganar da ke muka ƙare, muka kai ƙarshe. Ranar Asabar na ce miki me kike so a kice ai ke tun bai da ko sisi mai gidan naki ke aure da shi. Yanzu Allah ya ɗaukaka shi ya arziki, ya je aka ce ai baki haihuwa, sai aka haɗa shi da wata ya aura. Ta taho ta yi haihuwa ɗaya, ta kuma yin haihuwa ɗaya, haihuwa biyu. Son da yake miki ya dawo ga yaransa da amaryar. Ya maishe ke oho dai. Kice min ke ta yawo, ke ta yawo, ke wahala. Har yanzu ba inda ke ga nasara, sai ana ta karɓar kuɗinki. To shine yanzu aka turo.
Allah, nan da aka ce ta yi ta yawo, ta yi ta yawo, don girman Allah, cewa ba inda ta ga nasara sai kuɗinta ake karɓa. Wajen malaman sunna take zuwa tana faɗa musu matsalar ta, su ba ta shawara, su taya ta addu'a, ko wajen malaman tsubba take zuwa? Idan wajen malaman tsubba take zuwa, malaman tsubban nan suna da alaƙa da sunna ne ko kishiyar sunna? Bari mu ci
Muke lamba ta aka ce aini in dai har mun yi jinga da ke, kuma kin bani kuɗin aiki na, ba musu, ba wani tunani ko wani fargaba, to lalle tabbas tabbas za ki ga biyan buƙata tankan yankan yuƙa. Mun yi haka da ke, ki turo min kuɗi, ki ce malam ke dai kina son mijin ki dawo a wurin ki, kuma soyayya da kuke yi tun daga farko ta dawo kuma har ta ƙaru. Ni ce miki me kike so? Ki ce a malam duk abin da ka zaɓa. To.
Ji wannan fa wai yana ansa sunan malanta ne, malami fa.
Ranar Asabar na fara aiki. Daren Asabar wayau sayan Lahadi ƙarfe 2 na dare ɗayan ya rasu. Ranar Lahadi.
Kun ji, malami ne, ta je ta kai ya yi sihiri, an kashe ɗaya ranar farko. Bari mu
Waye safe Atinin shi ma ɗayan ya bi shi.
Kun ji, na biyu cikin 'ya'yan ya mutu. To don Allah, in dai dama matsalar bandit kashe mutane suke yi, ashe ba ga wasu mutane ba a cikin gari ana rayuwa da su, su ma suna kashe mutane ta wannan hanyar. Sannan ita yanzu wannan da ta tashi ta je gurinsu ta sa aka yi wannan hanyar da suka ɗora ta, kuna ganin da za ta mutu a wannan halin ba ta tuba ba ta koma zuwa ga Allah, akwai uban da ya isa ya hana ta zuwa jahannama? Bari mu ci gaba da ji.
Mata aka waye Atinin ba ta iya cewa in ba ta ci bakinta ya kare, ba ta iya motsi. To yanzu kuma kina kira na ki ce min don girman Allah abin da ne miki ba haka nan kice ba, asirin ki zai tonu. Ba za a gane ba, amma in ki sa fargaba sai a gane ke ce. Ba ruwana ni gaskiya, haka aiki yake da ka ce in zaɓa, to ni zan zaɓi abin da ya fi sauƙi. Ke dai kishi ya ƙare kenan. Allah ya sa mu dace, kuma Allah shi kai mu lahira lahiya, kuma mu haɗu can gaban Ubangiji. Sannan ne za wannan shari'a, ni ba ruwana.
Kun ji daga ƙarshe abin da ya rufe mata da shi. To Allah ya kai mu lahira, shi babu ruwan shi. A nan ne fa wa inda Allah tastami'ul khusum, a lokacin ne masu husuma za su haɗu gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah da ya gama maganar su a cikin suratul Baqara, Allah ya ce wala qad alimu laman ishtarahu, wallahi sun sani duk mutumin da isa wa kansa hanya ta sihiri, malahu fil akhirati min khalaq, bashi da kowane irin rabo a lahira. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To yanzu wanda suka ɗauka suka yi ta yaɗawa, a yanzu wannan abin da kuka buɗe aka ɗauka aka yi ta yaɗawa, aiki zan ɓallo. Duk kuma ɗawa'ifu ɗin da suke da alaƙa da sihirce-sihirce, da ba zan kira sunan kowace ƙungiya ba, amma in na ci 'yan bida'a umuwan, duk wanda bai kan tafarkin sunnar Manzon Allah ɗan bida'a ne, munharifi ne. To sai ka auna ka gani a cikin al'umma suwa ke faɗa da wannan abin, suwa ke ɗaure mu wannan abin gindi. Yanzu wannan na ba da misali ne yanzu, ƙwaya ɗaya daga cikin misalai. Zan zo zan yi faffaɗan bincike da izinin Allah subhanahu, ko kuma faffaɗan bayani akan wannan abu. Da Allah yanzu bari mu saka wannan yanzu, ku kalla ku gani wannan.
Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Kalli wannan.
Wannan wanda kuke gani sunansa Yahaya da ke zaune a unguwar Hotoro. Mun kamo shi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai bayan ƙorafi a kansa ya nemi wani matashi bayan ya juyar da kansa akan ya je ya kawo masa idon jariri ɗan jininsa wanda ya je ana ƙoƙarin.
Kun ji shi wannan yanzu, ku kalli shekarunsa a matsayinsa na tsoho.
Ya nemi wani matashi ya je ya kawo masa idon jariri. Amma ku jira ku ga yadda za ta
Nemo a idon jaririn. Allah ya ba mu nasara, muka je muka kamo Malam Yahaya, wanda muka kamo shi, bayan mun kamo shi
Aka je aka kamo Malam Yahaya. Ku duba ku gani shekarunsa. To ku duba ku gani, ga carbi nan farko tukunna.
Mun same shi da wannan ƙwarya da rubutu a ciki.
To da Allah ku duba ƙwaryar nan da rubutu. Dan girman Allah, duk inda kaga irin wannan ƙwaryar da rubutun, dan Allah suke suwaye suke da alaka da wannan cikin mutane? Eh, suwaye suke da alaka da wannan cikin mutane? So maganar da na faɗa, na ce da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari, magana ce da ba kwanan nan na saba faɗar ta ba. Ban san ma dalilin da yasa sai yanzu wannan abin ya tashi ba. So yanzu ku duba ku gani, bari mu gani abin da yake tafiya.
Ga carbi, ga kuma wannan farin kyalle na lakafani, haka zalika ga bakan laya, ga wani
Gani, ga carbi, ga rubutu a ƙwarya, ga farin kyalle na likkafani. Don girman Allah ku duba ku gani, ga laya da irin wannan rubuce-rubucen a ƙwarya da wannan. Yanzu laya, wake faɗa da laya cikin mutane? Sannan suwa suka ɗaure wa laya gindi cewa ta halatta? Bari mu ci gaba.
Turare ja a kwalba, ga wani yanki na dabba, haka zalika ga wannan jan kyalle mun same shi tare da shi. Bayan wannan hadda wata ƙasa ga ta can a cikin leda. To ga wanda kuma ya kawo ƙorafi a kansa wanda
Hadda wani jan kyalle da ƙasa da waye da waye da waye.
Matashi ne, za ku ji bayanin me ya faru. Me sunanka?
Sunana Kabiru Sani.
A ina kake da zama?
A Hotoro da nake da zama.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 20.
To ba mu labari, me ya haɗa ka da Yahaya daga Hotoro?
A taƙaice na zo wajen Yahaya ya taimaka akan bani da lafiya, zai taimaka min.
Me yake damunka?
Eh, bani da lafiya irin dai.
To ina sauraron ka.
To shine dai na je wajensa, sai ya ɗauki magani ya ban, da garin magani da wani ruwa, sai ya ce mana amfani da fitsari na zuwa kwana 3. Da amfani ya ban, da na dawo sai ban rubutu zuwa kwana 3, ya ban turare.
Suwa suke ba da rubutun sha? Bari mu
Dai shikenan hankali na ya juye, duk abin da ya ce min shi zan yi, duk abin da ya ce min shi zan yi. To shine na je, shine ke gaya min ke cewa zai ban miliyan 1, zai ban miliyan 1. Bai mun magana yaro ba, sai a ending din ya zo ya same ni, ya ce in kawo yaro, zai cire, za a cire idansa, zai wa ma'aikaci, zai wa soja aiki.
Aikin menene?
Aikin layar bata zai masa.
To ina
Ji. Kuma wanda za a yi malayar ɓata wai soja ne, amma ba za a iya haɗa ta ba sai an ciro idon yaro, kuma da sunan malanta. To me bambancin su da 'yan ta'addan daji, 'yan bindiga ta fuskar kashe mutane? Su wayancan bindiga kawai suke sa su, kuma nan suna kashe mutane ta wannan hanyar. Sannan abu na biyu, duk mutumin da ya alaƙa da su, in kaga kun shirya da Allah to tuba kai. Amma ina rantsi maka da Allah, kana mutuwa kan wannan hanyar, billahi allazi la ilaha illa hu, kun bata da Allah bata wadda babu ran da kuma za a shirya har gaba da abada. So inda mutane sun san imani da tsadar da imani yake da shi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, inda mutane sun san wannan, duk abin da zai raba ka da imani kafin ka mutu ka saba da Allah ya fi komai matsala a rayuwarka. Amma bari mu ci gaba da
Sauraron ka.
Shine.
To ya kai an samu, a ina ka samu? Ina jin ka. Yaron a ina ka samu?
Eh, a gidan yayata ne. Na je same ta kuma in ke gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da Malam Yahaya ya ce min, shine hankalinta ya tashi. Ni ma nace ni ma jikina duk yayi sanyi, shine muka zo mu police station muka kawo report.
An sami yaron ne?
An samu ya ba ɗauko yaron ba dai, an ci za a ɗauko.
A ina yaron yake?
Yaron yana a gida yake.
Dan gidan waye?
Dan gidan Samira ne.
Ya kuke da ita?
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To ya daɗewarsa a duniya take?
Zai kai wata 8.
Ba kai ga me kenan ba?
Ba kai ga ɗaukar yaro ba.
In an ɗauka me za a yi da shi?
Idansa za a cire, za a kawo masa ya cire ya yi aiki da Shi Yahaya.
Waye zai cire idon? To Allah ya kiyaye.
Amma na buƙatar kotu ta bi min kadin juya min ƙwaƙwalwa ta da yi da kuma waɗannan ci mana zarafi.
Kun ji wannan kenan.
Allah ya kiyaye. Jama'a assalamu
Kun ji wannan. Bari mu ɗora wannan. Ga wannan shi kuma.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ولا عاقبة للتقوى فلا عدوان إلا على الظالمين. ربنا
Wanda suke cewa wai matsafa ne, matsafa ne. Maganan matsafa ku ajiye ta. Ina so mu duba Allah mu gani a cikin gari su waye da waye suke karantar da irin wannan a matsayin malamai. Shin wannan abun babu masu karantar da shi a matsayin malamai? Kenan dama ashe matsafa ne da rigan malanta. Eh? A faɗa min wace mana ɓangare ne na bid'a ba su da alaƙa da wannan abun in ba Ahlus sunna ba. A faɗa mana. Renin hankali ne kawai. Bari mu ci gaba da ji.
آتينا الحكمة وفصل الخطاب ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya uwa musulmi masu kallon
Saboda haka matsafan da ake cewa akwai malaman ma da riga ta malantan kuma zan kawo su sai in ga tsayar mutum. Eh? Gashi nan abu a gari ko ina kuna maganan matsafa matsafa, suwaye suka ɗaure musu gindi? Su suna manta cewa karatun allo muka yi. Su suna manta cewa mu kanmu akwai abin da mun koya mun sani. A zo ana magana kuna magana abin da ku kanku ba ku sani ba.
mu, muna cikin makabarta a nan a Kawo, Sabon Kawo, Baju Street, wanda ke kusa da Masallaci Street.
Bari mu ci gaba da ji.
Mun shigo da wata gawa ne da safen nan wanda muka zo muka binne, muke samun labarin abin da yake faruwa. Muke ganin ya kamata mu yaɗa ma 'yan uwa musulmai dan a ƙaru, a ji tsoron Allah, kuma a ƙara sa ido akan abubuwan da ke faruwa. Daga ƙarshe za ku ji bayani daga bakin wanda abun ya faru a gare shi. Assalamu alaikum malam.
Amin alaikum assalam.
Allah, me sunanka?
Sunana Aminu.
Malam Aminu, da Allah ka ɗan ba mu labari a taƙaice game da abin da ya faru.
Abubuwan da suke faruwa a cikin wannan makabartan, kamar akwai kwanaki da muka zo daga can ɓarayin, mun ga an kwashe ƙasan ƙabari, ƙasa complete haka na ƙabarurruka guda uku.
Na'am. Na'am.
To tun daga nan dai muka ɗan fara sa ido akan maƙabartan. So ranar Laraba, rana ita yau kenan, ƙarfe 1 na dare ina cikin maƙabartan sai na ji wani ya shigo cikin maƙabarta.
Na'am.
Ina kallon shi har ya taho bisa kan wani ƙabari, ya zo ya tona ya burna abin da zai burne. So bayan ya kusa fita ne sai ni kuma na cin mai. Nan dai har na ɗan samu na bubbugai sau biyu, ya haura katanga ya gudu. Daga bisani sai nake gane direban motan mace ce, dan na ji muryanta tana cewa kai sauri mu tafi, kai sauri mu tafi. Da muka zo
Kun ga mace fa, amma da daddare suka iya fita saboda wata biyan buƙata.
muka warware layan, ga abubuwan da muka gani, da muka warware su ga abubuwan da muka gani layan. Da
Bari ku ga abubuwan da ke cikin layar bayan da aka zo aka warware, ku tsaya ku gani dan Allah.
wani ruwa, wannan da ruwan ainihin shi fari ne, amma zuwa yanzu gashi yanda ya zama jawur. Ga wannan kunama ce, a lokacin ita ma sabuwa ce, amma saboda ta bubbushe yanzu
Kun gani, ga wani ruwa, ga wannan kunama ce saboda ta bubushe. Bari mu gani.
duk ta karye. Sai kuma wannan ƙwan wanda duk gaba ɗaya
Kun gani, ga kwai, ga kunama, ga wani ruwa can ba a san ko meye ba, ga kuma laya. Duk su waye suke ba da irin waɗannan hatimomin?
ne muka same su a ciki.
Eh?
Kamar kuma abin da ke rubuce a cikin layar da muka
Kun gani, gashi nan abin da ke rubuce. Bari su karanta ku ji abin da aka rubuta a jiki.
warware shine: Allah ya raba Alhaji Muhammadu da uwar gidan shi Rabi da 'ya'yan shi kamar yadda ya raba na cikin wannan kabarin da rayuwar shi.
Kun ji abin da aka rubuta a jikin wannan takarda. Allah a matsayin laya aka je banda waccan da aka yi hatimi da waya, Allah ya raba Alhaji Muhammadu da matarsa Rabi da ‘ya'yansa kamar yadda ya raba na cikin kabarin nan da ransa. Kun ga ba abin da aka je aka rubuta. A wannan cikin nan garin namu na Kaduna fa, a nan Kawo fa, a nan wannan abin ya faru fa. A nan cikin wannan garin. Yanzu wacce aka sa ta yi wannan abun, ta je suka ba ta condition da komai, ta zo tana wannan alaƙar da su. Eh? Hukuncinsa a musulunci, inda za a kama mai yin wannan abin, akwai malaman da suka ce ko damar tuba ba za a bashi ba, kashe shi za a yi saboda ɓanna yake yaɗawa a bayan ƙasa. Hukuncinsa kisa ne inda za a kama mai wannan aikin. Hukuncinsa. Eh? So yadda bandit yake hukuncinsu kisa ne a musulunci, duk da muna ƙoƙarin kiransu su dawo su tuba, dan da Allah ya kawo hukuncinsu da ya gama daga ƙarshe cewa illal ladina tabu, sai wanda suka tuba.
Min qabli an taqdiru alaihim, gabanin ku samu iko a kansu. To fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Wannan ishara ne da ya ce kafin a samu iko, sai ya ce ku sani Allah yana da gafara. Alama ne na cewa abin da ya gabata a baya kafin a samu dama a kansu, in an abin nan, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Ku duba wannan bala'in ku gani da waɗannan malaman suke yaɗawa cikin al'umma. Can zo ana maganan ku ce tsafi ne, to waye bai san cewa ba galibin malaman da suka karantar da mutane a baya na kowane ɓangare kafin sunna ta bayyana ba su da alaƙa da irin waɗannan abubuwa, kuma har yanzu su ne sos na wannan abun, kuma su suke karantar da shi cikin mutane. Wannan renin hankali ne, wannan renin hankali ya girmama wannan ke.
Saboda haka mutane ya kamata mu ji tsoron Allah.
A ina ne suka so su birni? A ina ne suka so su birni abin, malam?
Gashi nan, ga ala ga nan wurin, nan ne inda suka zo suka tona suka saka.
To kun gani? Su wannan fa misali ne daga cikin misalai. So ƴan uwa, wannan yau abin da ne ɗin nan, duk da dare ya ja, yanzu ƙarfe 12 da wani abu. Na yi wannan ne na yau ɗin nan a matsayin muƙaddima. Amma wallahi in akwai buƙatar sai na buɗe abin nan, sai na buɗe shi. Bari in sa wannan ku gani.
Wa laya dame ga tsuntsu da sunan yin wani kurciya, wannan zalunci, sharri, shirka, sharrin malaman tsibbo da bokaye da masu sai da layu. Inna lillah. Tsuntsun nan, yan uwa, ba wai makaho ba ne, ba makaho ba ne. Kawai an zalunce shi, an cuce shi, an sa zare da allura an jawo idon shi an dame. La haula wala quwwata illa billah. Aka maida shi makahon cilas, an jawo wannan ijiyar da gira ta ƙasa.
Kuma wannan fa da gani ka san wani ne aka yi ma wannan fa dan a cutar da shi fa. Eh, mutane nawa ne suke mutuwa a tsaye, mutuwa ta ma'ana, ka ga mutum gashi a rayuwarsa bai iya makansa komai. Dan ci gaba da ba da misali, bari ku
An jawo an hada da gira da ƙasan waccan ijiyar aka ɗame aka makautar da shi. Amma wani bawan Allah sihiri mai suna kurciya, kurciyan ma tare da makautar da tsuntsun, dan saboda sharrin shirka da sihiri tare da haɗin kan bokaye da malaman tsibbo masu sai da layu. Haka suke suna cutar bayan Allah da kuma halittun Allah. Ku duba tsuntsun nan, bai ci bai sha ba, bai taka ba, bai karya ba, amma an je an kama shi, an mai wannan zaluncin, an cuta mishi ya mutu tunda bai gani ya
Ai inda ma tsuntsun ne kadai zai cutu da da sauƙi. Za ku ga wannan abin yana da alaƙa da wani wanda aka yi ma wannan abin ne.
Zai kiwo, Allahu alam. Inna lillah. Wallahi sharrin bokaye, sharrin malaman tsibbo a cikin al'umman nan mai yawa ne. In ka ji an ce an yadda wani jariri, an ji an ji ma wani, an yi waye, duk sharrin su ne suke sabbaba wa'annan abubuwa ta hanyar yi ma wannan mutane wannan sihirin. Wannan bayan Allah sun kwance wannan layar, watakila wanda aka ma sihirin Allah ya tsare shi, Allah shi bashi lahiya, Allah ya sauƙaƙe.
Da ya shahara a nan ƙasan, sai ka ji ana cewa wai ba faɗa da malam ba, tsoron daren. Da ma'ana wai shi malami kana yin faɗa da shi, to zai zo ya maka sihiri, yana da wani ƙulumboto da zai yi. Ne sai in rufe da su. Bari in saka wannan.
Da anguwan Camba.
Ku tsaya da Allah ku saurari wannan ku gani.
Da farko.
Bandit ɗin ne masu kisan kan, amma kuma yana da alaƙa da su ta hanyar su za su je su kamo mutum, shi kuma shi yake ba su sa'ad da za a je a kamo mutum. Bari ku ji.
Ibrahim Kawuwa.
Ibrahim Kawuwa.
Eh.
A ina kake da zama?
Ina ja da anguwan Camba.
To. Akwai wasu labarai da muke ji da yawa, kuma shine muka ce bari mu zo mu yi bincike akai, kuma mun zo mun kusan mu ce mun tabbatar da hakan ne.
Haka ne.
Akwai wasu barayi da suke zaune a Jada wadda ka ba su goyon baya su zauna don su dinga ɗaukar ƴan uwanmu ɗaya bayan ɗaya, kana ba su sa'a, kana ba su guraye da layu. Ko baka ba su ba?
An ba su.
Kun ji, yana ba su sa'a.
Yana ba su guraye da layu, yana ba su sa'a, yana ba su guraye da layu. To bari
An ba su guraye da layu.
An ba su ne ko ka ba su?
Domin An ba su ne ko kai ka ba su?
Na ba su.
Shine zaka faɗa mini gaskiya. Ina so ka nitsu fa cikin nitsuwa, ba duka ba zagi.
Haka ne.
Magana ne na fahimtar juna.
Haka ne.
Malam, kai babba ne, ya kamata ka kama girmanka.
Haka ne. Haka ne.
Ba duka ba zagi.
Haka ne.
Na fi so ka gaya mini gaskiya tsakani da Allah.
Haka ne.
Yaran nan sun ce muna kana ba su sa'a. Duk lokacin da za su fita su je su yi barna, kai kake ba su sa'a.
Kun ji, yana ba da sa'a. Dan Allah, wani malamai ne suke ba da sa'a in za a yabo? Su ake ba karuwai sa'a? Eh? Sa'a. Bari mu ci gaba.
Kana ba su guru da laya su tafi lafiya su dawo lafiya.
Inna lillahi. Na.
Haka aka yi ko ba haka ba, baka ba su ba?
Na ba su.
Eh?
Allah, na ba su.
To a matsayin
Shi yake ba da guru da layan da wanda za su je su kamo mutum su yi kidnapping ɗin shi don su tafi lafiya, su samu sa'ar kamo wanda za su kamo da sunan malanta. Eh, bari mu
ka na babba, me yasa kai haka?
Bai yi ba.
A shugaba, kai in an barka kana fakewa da addini.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Tsakani da Allah.
Bai yi ba.
Duk jada nan ba malamin da bai san
To da Allah shi wannan
ka ba.
Wallahi bai yi ba.
Sannan ka
yankin da aka faɗa ba malamin da bai san shi ba. Ku je ku bincika ku gani, malamin izala ne, malamin sunna ne. Kuma ita izala ai da kayan rijista da irin wa'annan abin, ko da ka ce kai dan izala ne, ai mutane sun san automatic ƙarya kake yi. Ba yadda za ka yi izala ta haɗu da wannan. Yawwa. Bari mu ci gaba
da addini kana zalunta al'umma, ina amfanin sa?
Bai yi ba. Bai yi ba.
Eh?
Bai yi ba.
Kana ga ka kyautatawa kanka a matsayinka na malami?
Wallahi bai yi ba. Bai yi ba.
To, so nawa ka ba su? Ina son sani a taƙaice.
To ɗayan nan.
Kai ne har ka ɗaure wa shi ɓarawon gindi, ka je ka ɗaura masa aure da wata. Eh? Eh?
Na.
Ka ce me? Na tambaye ka, baka ce min komai ba.
Me kace? Eh, ni na je na zama wali. Ni ne na zama wali.
Ka san diga ina ya fito shi ɓarawon?
Eh, lalle hakika ya ce mini daga Zamfara.
Ba ya ce maka ba, ka san inda ya fito?
Ban san inda ya fito ba. Sai dai akwai takardun da muka nemi shaidu.
Ba takardun shaidan asibiti ba, gashi kai.
A ba na asibiti ba. Ba na asibiti ba.
Eh, ba shi na tambaye ka ba.
Na.
Ka san diga ina ne ya fito, ina ne tushensa, ina ƴan uwansa suke?
Ya ce min yana Zamfara.
Ba ya ce maka ba, abu tambayar ka na yi.
To yana Zamfara.
A'a.
Yana ƙauren na to yanzu kan ban san tushensa ba.
Baka san tushensa ba, malam.
Tun da bai yana Zamfara.
Ka zo shi yasa kake ɗaure masa gindi ya zalunci al'umma annabi.
Bai yi ba.
A matsayinka kai kuma na malami.
Bai yi ba.
Wallahi wallahi malam, ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
Wallahi ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
In dai wannan malamin ya ci amanan ƙasa, to aiki ne ga gwamnati kan ta bincika. Duk da ta ga wani yana ba da irin wannan da sunan malanta, to wallahi maciyin amanar ƙasa ne. Sai dai babban iskali, akwai kuma waɗanda suna da alaƙa da su a cikin ƙasar. Wannan ita ce magana tabbatacciya da sunan malamai. Kuma an samu rikicewan al'amarin da
Almajirin nan wayannan barayi nan ka duba, sun zo har nan suka zo suka ɗauki Baba Akuya, kuma sun ce kai ka ba su sa'an da za su tafi. Duk lokacin da za su tafi sata, kai kake ba su sa'a.
Allahu akbar.
Malam, ka riƙe girman ka.
Na gode.
Ina so don Allah don annabi ka tsaya ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Ba na so in cutar da kai.
Wallahi haka ne.
Ba na so in taɓa ka.
Haka ne.
Ina so ka faɗa mini tsakaninka da Allah.
Haka ne.
Ba na son duka, ba na son zagi.
Haka ne.
Ina ganin girman ka a matsayinka da babba kafi ne.
Allah maka. Haka ne.
Amma in fa har baka faɗi gaskiya ba, tsakanin da Allah, abun da ya biyo baka kuka da kanka.
Haka ne. Ni na kuka. Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Ka je kana ba barayi sa'a su tafi su je su yi sata su dawo su zo su baka naka rabon ne shine Okay, na yi ƙarya ne?
Haka ne. A'a, babu.
Ba su baka?
Na yi tasbihi ne.
Ba su baka ne tsakani da Allah? Eh? Ba su zuwa su baka?
Ni kam.
Malam, ba sa zuwa su baka?
Na'am.
Ba sa zuwa su baka?
Gaskiya tsakani ni na yi jinyar matansa.
Abin da nake so da kai, malam.
Na'am.
In sun tafi sun yi sata, sukan zo su sallame ka ko ba sa sallaman ka?
A gaskiya nake so in faɗa maka. Ni ba sa bani komai. Amma na yi jinyar matansa.
Maganan jinyar matarsa daban, ba shi na tambaye ka ba.
Eh.
Maganan jinyar matarsa daban. Maganan duk lokacin da ka ba su sa'a in sun tafi, kyauta kake ba su guraye da layun ne?
To wannan ba.
Kyauta kake ba su? Tambayar da na tambaye ka.
Ba kyauta muka yi ba.
Suna biyan ka kuɗi?
Sun bani 5,000.
Ka faɗi gaskiya. Sun ba
Kun ga wannan misali ne. To, a 'yan uwa, ba na so karatun nan ya tsawo, don wannan yanzu muƙaddima ne, misali zan bayar da shi, zan rufe da wasu abubuwa. Ai ba magana ba ce na mu kira wata aƙida mu ce me yake, a'a, in za ka yi ma kanka adalci sai ka duba ka gani waɗannan abubuwan da muka nuna yanzu wace aƙida ce take da alaƙa da su. Shin izala na da alaƙa da koyar da irin waɗannan abubuwan, ko kishiyar izala ce ke da alaƙa da waɗannan abubuwan? Wannan shine kawai hisabin da zaka je kai ma kanka, ka tabbatarwa da kanka ababen da muka faɗa. Yanzu magana ta ƙarshe, yanzu misalin da zan bayar, in mun dawo ta fuskar addini, bari mu sa.
Bai da komai. Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai, idan zaka same shi sai a halar manzon Allah.
To kun ji Wannan idan kana neman abu a wajen Allah subhanahu wata'ala ba za ka samu komai, saboda ya ce Allah zero ne, bai da komai.
Buƙata ba ka samu ko.
Yanzu dan Allah, da wanda ya mutu da wannan aƙidar, da wanda ya mutu da wancan amma bai halatta ba, waye yake cikin haɗari? Da wanda ya zo ya ɗora ka kan wannan aƙidar, bari mu ku ji.
Ba, domin Allah bai da komai.
Allah bai da komai.
Allah zero ne.
Allah zero ne.
Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar?
Kun ji, sai da ya tambaya wai zero idan aka haɗa da zero me zai bayar? Aka ce babu. Bari mu
Ko? To idan kana buƙata akwai, idan zaka same shi sai a halar manzon Allah.
In kana buƙatar abu, babu inda za ka same shi sai a halarar manzon Allah. So tunda haka ne, ita kuma wannan yanzu muna so mutane su faɗa mana mai hukuncin wanda ya fito ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zero yake, sifir, bai da komai. Ya ce sai da ya tambayi mutane ma ce zero da zero in an haɗa mai zabar, aka ce babu. Sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zero ne, Allah bai da komai, Allah bai da komai. Yawwa, babu wani a musulunci da ya isa ya shakka cewa wannan maganar da ya faɗa ba kafirci ba ne. Amma wanda ya zo saboda wani ya kashe wani kace kai kafiri ne, to wannan kuma aƙida ce ta khawarij, ba aƙida ba ce ta musulmin kirki. Saboda haka rashin sanin Allah da rashin sanin aƙida da addini shi yasa waccan maganar har ta zo ta ruɗe mutane, mutane suka shiga cikin ruɗu. So magana ta ƙarshe, wanda suke magana suna cewa wai in haka ne wai muna roƙon, wai suna roƙon Allah, wai Allah ya haɗa mu da su ɗin, su masu kisan mutane. Ni ina so masu abin nan su sani, yawwa, ni wallahi tallahi in mutu lahaza ta ta ƙarshe a ce saboda addini zan mutu, ban mutu akan gado ba, wallahi ni ina ganin Allah ya ɗauki raina lahaza ta ƙarshe akan addini. Ni ina ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala farma ya mu, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa daga cikin hanyar da zan mutu ya zamanto lahaza ta ƙarshe ya zamanto akan addini zan mutu. Kamar yadda Malam Jafar kowa ya sani, ai ba a gida ya mutu ba, akan gado, kashe shi aka yi. Malam Albani haka kashe shi aka yi, ko kuwa ga Malam Albanin Kure, ga ɗan uwa Malam Kumu, ko kashe Sayyidina Umar aka yi, kashe Sayyidina Usman aka yi, kashe Sayyidina Ali aka yi. To me illar kai da kake fatan kana ganin Allah ya haɗa ni da wanda za su kashe ni? In ma na mutu, in akan addini na mutu, ni ina da damuwa ne? Illar kawai ne in mutu ba a hanyar Allah ba, shine kawai damuwa ta ne. Tunda na san ko in mutu ko kada, dole ni na san zan mutu. To ni ina roƙon Allah ya min alfarma, Allah ya sa lahazata ta ƙarshe in zan mutu ya zama akan addini zan mutu. Ka gani, shikenan kawai. Amma a kowane yanayi zan mutu, roƙon da nake ma Allah, Allah ya sa ya zamanto a lahazata ta ƙarshe kada Allah ya jarrabe ni da abin da zai sa in ɓata alaƙata da shi. Ta kowane yanayi na mutu, Kamar da Khubaybi yake faɗa, walasta ubali, ban damu ba, hina uqtalu musliman, lokacin da za a kashe ni ina musulmi, ya ce ala ayyi jambin kana lillahi masra'i, akan kowane yanayi za a kashe ni in dai na mutu ne. Wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsal shulmin mazzaqu. In dai a kowane ko gaɓoɓinka kace-kace aka yi musu, in dai akan hanyar Allah ka mutu, to me abin damuwar a ciki? Eh, saboda haka wayanda suke jin tsoro, kar su ji mana tsoron mutuwa, su ji mana tsoron mutuwa babu imani, shine abin da yake da ban tsoro. Saboda haka wannan mu shine abin da muke fata. Lahazan mu ta ƙarshe, Allah ka yi mana alfarma, Allah ka sa a kowane yanayi Allah zai jarrabe mu da mutuwa, to Allah ka sa ya zamanto da imani da aiki mai kyau za mu bar duniya. Wannan kawai shine damuwata. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan na ba da misali ne daga cikin misalai. A jira ni gobe da safe zan biyo da na biyu. Wannan muƙaddima ne, zan biyo da na ɗaya. Za mu yi ta bayani wallahi har sai an gane cewa hatsarin mutanen nan cikin al'umma, wa'annan malaman na bid'a da suke karantar da bid'a, billahi allazi la ilaha illa wa, ta fuskar imanin mutane da yadda za su lalata alaƙar su da Allah, da yadda za a je lahira mutum ya shiga wuta babu fita, billahi allazi la ilaha illa huwa, cutar wasu adrar ɗinsu ya fi wanda suke kashe mutane. Kuma wannan aƙida ce ba za mu daina faɗa ba. Yauwa, in kuma ku wanda suke ganin za su zo su zauna da mu akan wannan, su zo su zauna da mu mana, sai mu faɗi dalilan, sai mutane su yanke hukunci. Ya gani? Allah ya sa mu dace. Bari ƙyale mutane. Dama a wannan karatun wannan tambihin ya zo ne babu shiri, mun ba da ainihin wato misalai. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.